Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ƙaddarata Sanadin Haske, wanda marubuciya Fatima Y Adam ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda wata ƙaƙƙarfar ajiyar zuciya Yadiko ta saki, tana mai gode wa Allah da ta samu masu goya mata baya a karo na biyu. Sai ta kuma jin ƙwarin gwiwa akan wanda take da shi da. A sanyaye yake takawa zuwa cikin ɗaki saboda yadda yake jiyo sautin kukan Dada har tsakiyar kansa. Ɗan jim ya yi sai kuma ya wuce ya kwanta. Tunda ya san ko da ya rarrashe ta ba shiru za ta yi ba, har sai ta kai inda ta ji ya kamata ta yi shirin. Tun yana sauraron jin ta yi shiru har abin ya fara damun shi, ya ji ba zai iya jurewa ba. Hakan ne ya sa shi miƙewa tsaye tare da ƙarasawa inda take zaune bisa sallaya. Durƙusawa ya yi a gabanta kana cikin taushin murya ya fara magana. Haba Khadija, me amfanin wannan kukan da kike yi? Ya kamata ki kwantar da hankalinki, kuma ki sani duk abin da mutum ya shuka shi zai girba. Ni na riga na bar wa Allah, ina jiran jin ta inda gaskiya za ta bayyana. Amma ni shawarata tabbas da kun ajiye maganar shari'ar nan, da hakan sai ya fi. Saboda gudun jin kunya, tunda shi ɗan yau ka haife shi ne amma ba ka haifi halinsa ba. Kin ga da tona wa kanmu asiri duniya ta san mu ta kuma zage mu, gara tun da ke Yadiko na sauraron maganar ki, ki ba ta shawara mu janye batun ƙara domin shi ne rufin asirinmu. Tun da ya fara maganar Dada ta tsaida kukanta tare da zuba masa idanu. Wani irin kallo take mishi wanda shi kanshi sai da ya gama maganar ya fahimci shi kuma ya sha sai ya fahimce shi kuma ya sha jinin jikinsa. Amma duk da hakan bai ƙasa a gwiwa ba ya ɗora da cewa, da za ki tariyo baya ki duba wace ce Nadiya, da ba ku yi mata zargin da kuke mata ba. Ki tuna fa cewa sauke kayanka baya taɓa zama sauke mu raba. Bai kamata ku yi mata wannan gurguwar fahimtar ba a matsayinta na uwar da ta riƙe Farin. Ta yi hidima da rayuwarta, ta zauna da ita, ta san halinta ciki da bai. Ya kamata ku gaskata duk wani abu da za ta zo da shi a kan Farin. Bayan kun yi duba da irin riƙon da ta yi mata wanda babu algus a cikinsa, kuma ita ɗin mace ce mai karamci da alheri. Ya kai ka san hakan? Ya kai kai wa ayar da ba taka ba wannan fahimtar? Da kuma kyakkyawar shaida wanda baka yi wa ɗiyar cikinka ba. Ya aka yi ka san cewa Nadiya ba za ta yi wa Farin sharri ba? To ma shin idan har ka san halin Nadiya har haka kuma har ka iya fahimtar ta, me yasa baka san halin ɗiyarka ba? Me yasa ba za ka iya yi wa ɗiyarka irin adalcin da ka yi wa Nadiya ba? Ina idan haka ne to bai kamata ka ga laifinmu ba. Kai kana ganin ka yi abin da ya dace a matsayinka na wanda ka san cewa Nadiya ba za ta iya aikata wani mummunan laifi ba. To mu ma ba mu yi laifi a kan muna kyautata zatonmu a kan Farin ba. Sanin halinta da muka yi ne ya sa ba za mu taɓa yarda da abin da aka laƙaba mata ba. Khadija, ki fahimce ni, ki kuma gane abin da nake son ki gane. Dakatar da shi ta hanyar ɗaga masa hannu cikin wani irin ɓacin ran da bai taɓa ganinsa a tare da ita ba. Kana ta ce, Yusuf, shin kai wane irin uba ne mara adalci da tausayi? Cike da mamaki yake dubanta, don kuwa zai iya cewa ya manta rabon da ya ji ta ambaci sunansa kai tsaye, ba tare da ta kula da irin duban mamakin da yake mata ba. Ta ci gaba da cewa, za mu kai ƙara, za kuma mu yi nasara. Abin da kuka mana fata ba zai taɓa faruwa ba. Ina ji a jikina Farin sai ta zama wata aba a duniya insha Allahu. Ba za mu tozarta ba kamar yadda kuke mana fata. Za mu tsaya da ku a nan duniya kuma za mu tsaya da ku a gobe kiyama. Wallahi, wallahi, wallahi ina mai tabbatar maka da cewa sai ka ji kunyar ɗiyarka, kuma sai ka ji kunyar waɗannan munanan kalaman naka. Sai ka kasa haɗa idanunka da na Farin. Daga ƙarshe sai kuma ka yi alfahari da Farin. Sunanta zai yi shuhura, rayuwarta za ta zama haske, haka nan ƙaddararta ita za ta zama silar wani haske. Yadda kuke so Farin ta wulaƙanta a duniya, Allah ba zai nuna muku ba. Ba za ku ga wannan ba, sai dai ku ga ɗaukakarta. Ina ji a jikina wannan ƙaddarar tata ita za ta zama silar ɗaukakarta Ɗaukakar da za ku yi mamakinta, wanda kuma tun a yanzun ya kamata ka san irin 'yar da Ubangiji ya baka. Yarinyar da ta iya tsayawa tsakiyar arnan daji ta yi musu bayanin da har suka gamsu, suka karɓi Musulunci. Amma wai hakan bai zama ishara a gare ka da mabiya bayanka ba? Insha Allahu Farin ƙaddararta sai ta zama silar da za ka dinga ɗokin a kira ka da Abul Farin, Abul Maryam. Sai ta zama hasken idaniyarka. ‘Yan uwanta sai sun dinga farin ciki yayin da aka danganta su da Farin. Ka sa wannan a ranka, ko bayan raina za ta tabbata, saboda na roƙi Allah kuma na dogara gare shi. Kana kuma shi ba azzalumin bawansa ba ne. Da haka ta fice daga ɗakin ta bar Abu sake da baki yana mai son gaskata zantukanta. To amma idan ya tuno wasu abubuwan ya kuma auna su da maganar Nadiya da hujjojinta, sai ya ji jikinsa ya yi sanyi, zuciyarsa ta sare. Tashi ya yi ya kwanta yana mai fatan tabbatuwar abin da Ummu Farin ta faɗa. Zaune take a kimtse a cikin ofis ɗin na Dr. Hisham. Ƙafafunta ta haɗe ɗaya saman ɗaya sai faman jijjiga su take. Kallo ɗaya za ka yi mata ka san cewa tana jin daɗin duniyarta. Haka kuma tana gara mata yadda take buƙata. Sai da ya gama ‘yan ayyukan shi kana ya juyo gare ta fuskar shi cike da fara'a. Kafin ya ce wani abu ta riga shi ta hanyar cewa, Dr. Hisham, babu wani abu da nake buƙata a yanzu illa nisanta Barista Benja daga ƙasar nan. Fatana shi ne mu gama shari'ar nan ba tare da ya dawo ba. Ɗan numfasawa dakta ya yi kana ya ce lokacin dawowar barista ya kusa. Abu ɗaya ne zai hana shi dawowa bayan gama shari'a. Shi ne gaggauta yin shari'ar kan lokacin dawowarsa. Amma in dai ba haka ba to kuwa tabbas idan Benja ya dawo shi za su danƙa wa ragamar komai. Shi ne zai tsaya musu. Shi kuwa Benja ba mai faɗuwa ba ne, kullum mai nasara ne a kan komai nashi. Don haka ki yi ƙoƙari ta gurinki ki sa su shigar da ƙarar da wuri. Haba dakta, ya za a yi na sa su shigar da ƙara da wuri bayan ni za a shigar? Ai sai su saka wa zuciyarsu zargina. Dr. Hisham ya ɗan juyo yana kuma fuskantar Ummi, daga dukkan alamu magana zai yi mai muhimmanci. Ganin hakan ya sa ita ma ta maida hankalinta kansa. Cikin yin ƙasa da murya ya ce, amma fa Hajiya gani nake kamar mun kashe maciji ba mu sare kanshi ba. Kullum ƙarar da maƙiyanmu muke amma kamar ƙaruwa suke ta fannin wannan 'yar banzar yarinyar. Cikin rashin fahimta da neman ƙarin bayani Ummi ta ce, me kake nufi dakta? Jinjina kai ya yi kana ya kuma gyara zamansa kan saman kujerarsa. Kana ya ce, yauwa Hajiya, shin ba kya ganin wannan uwar Farin ɗin da kakarta za su zama barazana a gare mu bayan mun cimma burinmu na haukata Farin da kuma kawar da sauran? Shiru Ummi ta cike da nazarin maganar dakta, sai can bayan wasu sakanni ta ja doguwar ajiyar zuciya. Kana ta ce, tabbas Dr. Hisham, maganarka a kan hanya take. To amma kamar yadda wannan bai zama aiki a gare mu ba, to shi ma wancan ba zai zama abin damuwa ba domin sai ya ma fi wannan sauƙi. Dariya Dr. Hisham ya tare da cewa gaskiya Hajiya Nadiya ban taɓa gani ko jin soyayya irin taki ba. Ba wai zazzafan so kamar naki ne ban sani ba, a'a, irin naki salon na ƙwatar soyayya ta ƙarfi da kuma manaƙisar mugunta shi ne ban taɓa ji ba. Kai ni ban san ma ma'ana irin haka ba sai a kanki. Wani irin kallo ta watsa masa kana ta ce, Dakta, ka sa wa ranka cewa zan iya yin komai a kan burina, komai ƙanƙantarsa. Haka kuma ban yarda da duk wani abu da zai kawo min shamaki tsakanina da burina ba. Don haka ka tsaya iya huruminka. Hajiya, ni fa ba wani abu nake nufi ba. Kawai gani na wasu mutanen ba ta wannan hanyar suke neman soyayyarsu ba, sun fi ganewa bokaye. Shi ya sa nake hangen ta inda za ki nasara. Kul dakta, kar ka sake gangancin hangen rashin nasara a kan burina. Kuma ni ba sauran mutane ba ce, don ban yarda da in je in ba wani ƙato kuɗi a kan ya yi min aiki ba. Daga ƙarshe na zo na ga ba daidai ba. Na fi ganewa na yi da zuciyata da ƙwanjina da kuma kuɗina. Yadda ko na samu nasara zan yi alfahari da kaina ba da wani ƙato ba. Daga haka ta miƙe ta saɓa jakarta tana cewa shin dakta na tambaye ka mana.
Jinjina mata kai ya yi, murmushi ta kana ta ce, saboda me kake min wannan aikin? Kake duk wani abu da na saka ka? Kai tsaye ya ba ta amsa da cewa saboda kuɗi mana. Ai ni akan kuɗi babu abin da ba zan iya ba in dai zan same su. Kowace irin hanya ce kuwa. Ya ƙarasa magana cikin fitar da murmushi saboda yadda ya ji daɗin ambatar kuɗin ma kawai daga bakinsa. Murmushi kawai ta yi kana ta saka kai ta bar ofis ɗin. Lalurar Farin shi ne abu na farko da ke ɗaga hankalin makusantanta. Domin fa suna ji suna gani hauka na neman binta. Lamarin da ya kwantar da Dada kenan, yayin da Mama da Yaya Dikko kai har ma da su gwaggonsu Halima suke tsaye kai da fata a kan Farin. Hatta Dadi da Abba yanzu abin ne ma yake nema ya fi ƙarfinsu. Ga shi Yadikko ta hana kowa kusantar Farin ɗin, daga ‘'yan uwanta har zuwa iyayenta maza. A cewarta ba ta buƙatar tallafinsu, saboda ko sun yi ba don Allah suka yi da tausayin Farin ba. Abba gaba ɗaya shi ma abin ya dame shi har wata rama yake yi daga tsaye. Fuskarta babu alamun annuri take duban Daɗin sama da idanunta na uwa masu tasiri a jikin ‘ya'yanta. Sadda kanshi ya ƙasa yana mai sauraron dalilin kiran gaggawar da ta yi masa rana tsaka yana kasuwa. Ɗan muskutawa ta yi kana ta ce Auwalu. Cike da mamaki ya ɗago ya mata duban mamaki. Domin tun da ya taso a rayuwarsa bai taɓa jin Yadikko ta ambaci sunansa ba sai yau ɗin. Hakan ne ya sa shi kuma natsuwa domin ya tabbatar da abin da za ta faɗa ba abu ne na wasa ba ko mara muhimmanci ba. Ta ci gaba da cewa lallai ina so a samo min Barista Benja. Domin bincike na ya tabbatar min da cewa shi kaɗai ne mutum ɗaya tilo da zai iya zaƙulo min gaskiya da tabbatar da ita. Don haka ina so a nemo min shi cikin gaggawa. Domin lalurar Farin ta kuma zaburar da ni akan maka Nadiya a kotu. Zan yi shari'a da Nadiya saboda dalilai masu yawa. Akwai zargi mai ƙarfi a kanta, don haka ka yi min abin da na sa ka. Idan kuma ba za ka yi ba saboda kuna son kare mutunci da ƙimar ƙanwar uwarku, shi kenan. Zan nemi wanda zai tsaya min a kan lamarin. Haba Yadikko. Don Allah ki daina cusa zarginmu cikin zuciyarki. Wallahi ba da wata manufa muke duk abin da muka yi ba. Amma dai ki yi haƙuri, kuma ba wai mun ce muna bayan Nadiya ba ne, a'a. Kawai dai muna bin gaskiya ne duk a inda take. Oho dai, wannan damuwarku ce kuma ya rage naku. Ta faɗa tana tashi don zuwa duba jikin Dada. Ummi da ke tsaye bakin falon ta yi saurin raɓewa sai da Yadikko ta ɓace kana ta fito. Ta koma sashinta cikin sauri. Waya ta ɗaga ta kira Dr. Hisham, jim kaɗan ya ɗaga. Bata ba shi damar yin magana ba ta fara da cewa, Dr. Hisham, kar ka sake saƙon nema ya tarar da Barista Benja. Dama na gaya maka wannan matar sai ta taso sai ta sa an nemo mata shi. Kai, wallahi ban taɓa sanin haka Yadikko take ba. Da na sani tun farko ta kanta zan fara aiwatar da shirina. Wallahi Dr. Hisham maganarka a kan hanya take. Yadikko ce yanzu take neman zamar mana barazana cikin burina. Domin a halin yanzu wai zargina take yi. Ka ji fa shu'umar tsohuwa. Anya ma kuwa Farin ba a gunta ta gado wannan saurin gano mutum ɗin ba. Dr. Hisham ya ce ai kar ki damu. Wannan tsohuwar ba komai ba ce a gurinmu. Yanzu dai mu yi ƙoƙari mu gama da wannan sannan. Yanzu ya batun lauyan naki? Numfashi ta ɗan ajiye kana ta ce ba ni da damuwa da wannan, tuni shirye-shiryen sun yi nisa. Saboda shi ɗin ma Barista Kamal ba kanwar lasa ba ne, tsohon lauyan mahaifina ne da akwai amana mai ƙarfi a tsakanina da shi. Yawwa, cewar Dr. Hisham kenan yana mai ci gaba da cewa to idan haka ne ya kamata mu kai shi ya gana da Kulsum. Dafe kai Ummi ta cike da tunani kana ta ce ba fa wai zan iya tona masa cikina ba ne malam, kake wani batu daban. Ba wani ne zai matsa Kulsum ta faɗa mana inda Salma take ba face mu da kanmu. Idan ma bata faɗa ba wannan ba damuwa ba ne, tunda dai gudun dawowar Salma muke, to ita kuma wadda ta san inda Salma take tana hannunmu. Ka ga kenan fitar Kulsum shine dawowar Salma. Tom shi kenan Hajiya, sai na ji ki.
Daga haka suka katse wayar. Gwaggon Halima ce riƙe da Farin ɗin da take wani irin fuska tana neman ƙwacewa daga riƙon da Gwaggo ta yi mata. Kuka take tana cewa, ku rabu da ni, kaina ciwo, ƙwaƙwalwata zafi, jikina zafi yake, ku bar ni na je waje na sha iska. Kar na zama mahaukaciya bayan kuma ni ba mahaukaciya ba ce. Don Allah ku ƙyale ni, kar na zama mahaukaciya. Duk wani mutum da zuciyarsa ke cike da imani idan ya kalli Farin da ahalinta sai ya tausaya mata. Ba ita da take jin ciwon a jikinta ba, ba kuma ga su da suke jin tashin hankali mara misaltuwa ba. Mama cikin share hawayen fuskarta ta ce, ko dai a kira Dr. Hisham ɗin ya zo ya mata allurar. Ya Dikko ta girgiza kanta da sauri cikin dakiya da jarumta ta ce, ba na buƙatar a ƙara yi wa Farin allurar baccin nan, saboda gani nake kamar daɗa mata ciwon take. Gwaggo Kulsum ta ce, amma ya Dikko, in dai har allurar tana samar mata da nutsuwa, me zai hana a yi mata? Ki duba fa ki ga yanzu da za a sake ta fita za ta yi saboda tsananin azaba.
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.